أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda kuma idan ba a manta ba wannan shine zamanmu na 58, majalisunmu na 58. Wannan shine zamanmu na 58, majalisunmu na 58. Kuma idan ba a manta ba muna bayani game da abin da ya shafi sallah, amma a yanzu da ikon Allah a yau za mu shiga babi wanda ke magana a kan sallar juma'a. Wato dai magana sallah ɗin ce ake ta yi. To magana sallar juma'a da kuma abin da ya shafi juma'a, wanda shine abubuwan da za mu karanta da kuma abubuwan da za mu tattauna insha Allah. Sallar juma'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aikata a aikatance tare da sahabbansa masu albarka, sun yi sallar juma'a an gani. Da haka ya bayyana sallar juma'a an ganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sahabbai sun rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin sallar juma'a tare. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati ya bar duniya. Sahabban nan da suka gani suka kwaikwaita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da yi. Bayan sahabbai, tabi'ai waɗanda suka biyo su suka ci gaba da yi. Bayan tabi'ai, atba'u suka ci gaba da yi. Malamai bayan su, haka har zuwa yau ɗin nan. Abin da ya shafi sallar juma'a wanda aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ya dawwama yana yi har ya bar duniya, shine lokacin bayan rana ta yi zawali. Ita sallar juma'a ana iya yin ta kafin rana ta yi zawali. Kamar yadda aka sani, bayan rana ta yi zawali shine lokacin sallar azhar. To haka ita ma sallar juma'a. Amma akwai kuma wasu hadisan da suka yi bayani game da yin sallar juma'a kafin rana ta yi zawali, daga wajen ƙarfe 10, 10:30, 11 da abin da ya kama da haka. Ya danganta da yanayin lokacin sanyi ne ko lokacin zafi ne ko lokacin bazara da damuna haka. Da haka wannan an yi shi a aikatance. Amma ba za ka ce yanzu shi za ka ɗauka kai ta aiki da shi ba, domin in aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ayyuka guda 10 misali, to za a kalli yayi aiki guda 10, amma wata ran aka samu yayi wani aikin amma ya saba wannan lokacin ƙwaya biyu, aiki ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu. To kaga guda 10 ya fi yawa. Da haka guda 10 da su zaka yi amfani da su. Waɗannan kuma guda biyu fa sai a ce eh, in kayi yanayi ya bayu kayi, ba za a ce kayi laifi ba, amma dai dimin da'iman ba shi zaka yi ba. An ji wannan. To ita sallar juma'a wajibi ce ga duk wanda yake lafiyayye, baligi, wanda ya balaga, akili mai hankali, mahaukaci ba ta kansa, wanda bai balaga ba ba wajibi ne a kansa, lafiyayye mara lafiya ba wajibi ne a kansa, mazaunin gida matafi ta faɗa a kansa. To zai yi sallar juma'a. Akwai bayanai game da sharuɗa. Misali, huɗuba sharaɗi ne a cikin cikar sallar juma'a. In aka yi sallar juma'a babu huɗuba, to sallar juma'a ba ta yi ba. Sharaɗi ne wajen sallar juma'a a ce an yi mai, an yi huɗuba. An gane wannan? To wannan shi ma babinsa daban. To akwai abubuwan da su kuma ana so a aikata su ranar juma'a, in ma dai ka kira su sunna amma mai ƙarfi, kamar a ce wajibi ne ko son samu, kar a ce juma'a ta zo baka yi wannan abubuwan ba. Abu na farko, a ranar juma'a ana son mutum ya yawaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Mu yawaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati a ranar juma'a. Kai tun daga daren yau, yau muna ranar Alhamis ne, to yau Alhamis da daddare, daga lokacin da rana ta faɗi, daren juma'a ya shiga kenan. Daga lokacin da ja na yamma ya kauce, duhu ya fara shigowa, daren juma'a ya shigo.
To daga wannan daren za mu yawaita wa manzon Allah sallallahu alaihi salati, ai ta salati, ai ta salati, ai ta salati, haka ake so. Zuwa ranar Juma'a, ana son ranar Juma'a ka yawaita wa manzon Allah sallallahu salati, kai tayi, kai tayi, sawa'un a gida zaka zauna ka yi, a'a in ka je masallaci zaka zauna ka yi, ko kuma ka yi a gida ka je a masallaci, ko baka yi a gida ba idan ka je masallaci ka yi. An gane? Ka yawaita wannan. Wannan shi ma mun gama da babinsa. Sannan ana son ranar Juma'a mutum ya in ya je masallaci ya yawaita istighfari bayan salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana son yawaita istighfari ko kuma karatun Alqur'ani. Ana son in ka je masallaci ka yawaita karatun Alqur'ani, ana son mutum ya yawaita wannan. Sannan bayan karatun Alqur'ani, bayan yawaita istighfari, babu laifi mutum zai iya hailala, babu laifi kuma a iya samun wani ya zo ya miƙe ya nasiha kafin zuwan liman, wanda ake cewa firi kuɗu ba. Wannan an yi saɓani. Akwai malaman da ba su yarda a yi firi kuɗu ba, ba su yarda da firi kuɗu ba, ba a yi a masallacinsu, saboda suna ganin firi kuɗu wani sabon al'amari ne. Akwai malaman da suna ganin za a yi. Al-Imam Ibn Abi Shayba akwai asari da ya fitar, al-Imam Az-Zarqani ka koma littafin sharhin da yau Muwadda a cikin littafin Juma'a din, za ka ga duka akwai bayanai da malamai suka yi na halaccin yin firi kuɗuba din. Da haka za a iya yin firi kuɗuba a ranar Juma'a kafin zuwa liman. Wasu kuma malamai suka ce a'a ba za a yi ba, sai dai in ana nufin fassara huɗubar ce, mato huɗuban nan a cikin sharaɗin Juma'a ko abin da Malikiya ta yadda da shi. Malikiya ba ta yadda a fassara huɗuba ba, Malikiya ba ta yadda a yi huɗuba da wani yare in ba Larabci ba. Da Larabci za ta ce dole ne liman ɗin ya je iya Larabci, da Larabci zai ta farko, da Larabci zai ta biyu, da haka ba zai fassara ba domin waɗanda suke zuwa suna ji. To sai aka ga to ai kuma gaba ɗaya duniya ba Larabawa ba ne ba, da haka akwai buƙatar a fassara musu abin da aka faɗa. To buƙatar haka haka manzo Allah sai yake, amma liman ya haka ya jama'a akan mambari ba zai yiwu ba, sai dai su mamun zai iya yin addu'a, su kuma musu daga hannu, wannan su za su iya, amma shi liman an hana shi ba zai ba. Ana ganewa da kyau? Ba zai wannan ba, an hana, ba aikin su ba ne ba. So amma zai iya daga hannu, ku ji tsoron Allah, wallahi abin da nake gaya muku gaskiya ne da sauransu, irin yadda ake yin huɗu ba wannan liman zai iya yi, ya halatta wannan. To sannan akwai mas'ala da ta shafi ana so ranar Juma'a mutum yayi kwalliya, yayi kwalliya da kayan da ya fi so. Wasu malamai suka ce wanda ya fi so ma'ana wanda ya fi tsada, wasu suka ce a wanda yake mai daraja dai. Ran Juma'a dai rana ce da ita ce rana mafi girma a yini. Al-Imam Ibn Qayyim ya kawo bayanai kusan guda 50 ko 60 akan abubuwan da Juma'a ita kaɗai take banta, in ba Juma'a ba mai wannan, a ranar ne ake kaza, a ranar ne ake kaza. An ka koma littafin Zadul Ma'ad duka akwai wannan. Da haka abubuwa da yawa. Da haka ana son mutum ya zonto yana kwalliya. A al'ada a shari'ar musulunci tsafta, tsafta, tsafta da kwalliya kowane lokaci musulmi an san shi. Shi yasa Allah ya ce ku zu zinatakum inda kulli masjidin, ku yi kwalliya, ku yi ado duk lokacin da za ku tafi masallaci, ba ma sai masallacin Juma'a ba. Da haka ana son mutum saboda masallacin nan in ka zo kana kamshi a lokacin da farko dai wanda zai fara ribata idan kai kwalliya matarka, matarka za ta ji daɗi kai mata kwalliya, za ta ji daɗi kana kamshi, za ta ji daɗi kai gayu. A gefe guda kuma ibada kai a lokacin da zaka tafi masallacin Juma'a ko zaka tafi wani masallaci, zaka je ka gaida Ubangiji ne. Idan yanzu aka ce wani gwamna zai gamu ko shugaban ƙasa, kowa zai ɗauko tufafinsa da ya fi tsada ne ko wanda ya fi girma ne ya je ya gan shi. To yanzu zaka ga Ubangiji subhanahu wata'ala ne wanda ya halicci kowa da kowa, shi ake bautawa, shine ya bawa gwamna matsayin da ya kai gwamna, shi ya bawa shugaban ƙasa matsayin da ya kai shugaban ƙasa. To yanzu shi zaka bautawa, ana son kai kwalliya, kai ado, matarka ta gani ta ji daɗi, ta ji ƙamshi, kana da tsafta. Ka zo masallaci ka bautawa Allah, ka girmama Allah subhanahu wata'ala wajen me? Wajen bauta mashi. A gefe guda kuma baka cutar da kowa ba, kamar yadda muka faɗa satin da ya wuce, in mutum yana warin albasa ko ya ci tafarnuwa to laifi ne ya zo masallaci don zai cutar da wasu. Ballantana wanda ya je ya sha sigari ko wanda ya sha wiwi ko wanda ya sha wani abu, dukkaninsu laifi ne, laifi ne, laifi ne duka.
Da haka wannan abin zai ɗau hankalin mutane. Yanzu wani idan yana wannan warin yana zuwa masallaci zai cutar da wani, wani ba zai iya haɗe yawo ba, wani hamatarsa ce ba zai tsaftace hamatarsa ba yadda take, yadda ka sani. Wani bakinsa ma, bakinsa wani in ya tashi da safe ya wanke baki ya burushi ba zai ƙara yi ba kuma. Wani bakinsa ga hamatarsa ga yanayin yadda yake, yana ƙwari, yana wari, yana zuwa in ka ji zafin rana yadda yake gaba ɗaya zai tayar da ku. An gane? To wannan abu ne wanda yake mai kyau a kiyaye da tsafta, a kiyaye da kula da jiki. Duk waɗannan abubuwan za mu karanta su a nan gaba ɗaya. Da haka za a yi kwalliya, za a yi tsafta da kayan da ka fi so ko waɗanda suka fi tsada, haka ake so. Kamar sallar idi ne, to kuma kowane masallaci za ka je. Da haka rana sallar asuba mutum ya sa jallabiya ya je bai girmama Allah ba. Abin da muka sani malamai da iyayenmu suna yi, idan suka yi sabon ɗinki suna fara sa shi ne in za su ibada, musamman sallar asuba shi suke fara, sallar asuba suke fara sakawa su ji. An gane da kyau? To wannan shi ake so, amma ba haka mu muke yi. Yau idan juma'a ce to zaka iya samun mutum ga juma'a ta zo ba zai saba sabon kaya ba, amma gobe bikin abokinsa sai ya sa wannan sabon kayan, ba za su yi albarka ko daraja. Da ka je sallar juma'a ka dawo ka cire su mana sai me? To amma kana so ka yi burga ne, me za ka burge? Ka bauta Allah, wannan tufafin ka faɗa kai wa Allah sujada, ka gode mashi da shi ya baka. Amma in ba haka ba ka sa mai kyau, gobe ma sai ka ƙara sa wani mai kyau. To ana son ai wannan, amma duka akwai abubuwan da suke sunnoni ne masu ƙarfi, amma wallahi summa tallahi da san zuciyarmu da kuka da talauci da jinyo kai bala'i da san zuciya duk ya sa muna nema mu jinye su. Ranar juma'a zai wahala, da za ka ga babanka an maku wanka, an sa maku huluna, an sa maku takalmi, an shafa muku tare, an tafi masallaci. Yanzu baka yi ƴaƴanka haka, kai ma baka yi, kowa irin kayan da ya sa shikenan. Yau ba juma'a bace ba shikenan. Yau wannan rayuwa, ai ko rayuwa haka zaka yi ta ganin ta wallahi. Tunda kai kake ta jinyo kanka, kai baka san Allah ba shi da girma a gurinka sai lokacin da zaka je a baka 100,000 ko 200,000 sannan kake da girma. Allah yana da girma a gurinka, shi ya baka wannan abu, amma ba za ka yi wa Allah haka ba. To yanzu Allah ya kai mu da rai da lafiya ka gani, da za ka ga ranar sallah rana ce wadda musulunci ya baka dama kai kwalliya, ka ci, kai farin ciki, kai zumunci, kai kyauta, ka alheri. Amma a yanzu in sallah ta zo sai ka kowa da kayan zaman gida fa. Amma wallahi da za a yi mai haihuwa yau sai ya sa sabo ko kuma ya sa wani mai tsafta, ko kuma da za a je ɗaurin aure. Kun ka kula duka abubuwan da suka shafi sha'air, wato alamomi da suke tabbatar da girman musulunci da nuna abubuwan musulunci ba ma yin su. Amma za a je fati sai mutum ya sa, za a je a yi liƙi sai mutum ya sa, za a yi kaza, duka shedanci. Kuma kana so ƙasar ka ta zauna lafiya, ta ina za ta zauna lafiya bayan kai ma ka yi nisa da zaman lafiya? An gane da kyau? To juma'a in wata lalura ta faru ana iya aje ta. Misali kai matafiyi ne, to juma'a bata zama wajibi a kanka ba. Amma a halinka na matafiyi kana tafiya akan titi sai ka je ga masallaci za a yi sallah, shikenan sai ka tsaya ku yi sallar juma'a sai ka tafiyar ka. Ita kuma juma'a in aka rasa ta, to abinda za ka yi raka nawa? Hudu. Inda za ka zo Allahu akbar sai ka samu mai sujada nawa za ka ciko? Hudu za ka ciko. Hudu za ka ciko. Za ka samu lada na niyya, amma huɗu za ka ciko ba biyu ba. An gane da kyau? To wannan shine abubuwan da ake so a kula da su a juma'a, amma duk ba ma kula. Wani ya taho daga kara, wani ya taho daga ina, kai kwalle ka kai kana kamshin tarare, wani na dannowa da kafus gaba in ka ji wani surum, to ya za ka yi? In ka ce bari in je sahun farko, to ai ana cewa amma ku shigo, wani kuma haka zai ku shigo, ku shigo, sai kaga an danno, ka ji gaba ɗaya numfashin ka me. Yasa wani sai je ya zauna gefe dan da ya cutu, ba dai falala samun ladan sahun farko ba ne, to in ya cutu kuma fa sai ya koma ba. Kyakkyawan niyyarsa da zuwa da wuri ba nan ma akwai lada ba? An gane da kyau? To wannan su ne. To in wani dalili ya faru na tsaro, abin da ya faru a Najeriya a shekarun baya, Allah kada ya maimaita mana. Ba wani alfanu dai, ba wani mutum da aka zo aka ce gashi sahihin mutum a rahoto lafiyayye wanda mu muka sani a idonmu aka ce corona ce ta kashe mutum, babu. Haka aka zo aka hana sallar juma'a. A ce abin da ke nuna maka zaman lafiya, Bahaushe ya ce ya fi zama ɗan sarki, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. In aka samu zaman lafiya ko ina zai yi. Allah ya mana maganin rashin tsaron nan, Allah ya ba mu aminci a ƙasanmu a nan arewa, Allah ya ba mu aminci, Allah ya ba mu zaman lafiya. Waɗanda suke ta'addanci, ku ji tsoron Allah, ku daina ta'addancin da kuke yi. Wannan zubar da jinin da kuke haramun ne.
Waɗanda suke yan sa kai za su je samu wasu su kashe shi, ba su ji ba, ba su gani ba. Zubar da jin da kuke haramun ne, ku daina. Duk abin da za ka yi, ka je ka cutar da wani, ko kai ka zama informer ka sa a kama wasu, wannan abin da kake yi aikatawa haramun ne. Duk abin da za ka zo ka yi da sunan a aibata wani, ko a kama wani, ko a cutar da wani, ko a kashe wani, wannan abin da kake aikatawa haramun ne, ka ji tsoron Allah. Idan tsaro ya samu, komi sai ga an zauna lafiya, sai a ci gaba da addini. Amma idan babu tsaro, to babu zaman lafiya, ba abin da zai faru na aminci. Kasuwancin da kake yi ba zai tafi yadda kake so ba. Kasuwancin da kake ba zai tafi yadda kake so ba. Ibadar da muke magana ba za ta yi ba. Satuttuka nawa aka yi a shekarun baya ba a sallar juma'a? Me yasa? Saboda yanayin halin da aka tsinci kai na rashin tsaro. Da haka duka wannan abubuwan ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi kowa akan yadda za ka yi. Sannan kuma malamai, duk lokacin malami shi abun koyi ne. Duk lokacin da malami yake zai yi magana, to ta bambanta da ta wanda ba malami ba. Dan social media ne, dan zama akan hanya ne, dan duk lokacin da malami zai, in kaga abu yana tafiya a social media, kar kai saurin kai magana ko kai huɗuba ko kai yanke hukunci, sai ka je ka yi bincike, sai ka je ka tabbatar me ya faru, sai ka zo kai bayani. Amma duk lokacin da ka gani in social media, kai ka je ka yi karatu ne, amma in social media su za su dora ka sai ta kasa ce ga abin da zaka faɗa. Ma'ana to haka ya zama mana, domin da kaga abu baka tabbatar ba, kawai kaga wani ya sa, ko ai ko gidan jarida kaza ne, ai su ne suka sa, to su din wani isnadi suke da shi ingantacce za su iya sa nawa aka yi kuskure a zo a ce ana neman afuwa. Da haka malami kada ya zanto inna rababa, da an yi nan yayi nan, ko malami ya zama mai tsinuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-mu'minu bi ta'ani wala la'ani, mumini ba mumini ba ne mai yawan tsinuwa ko ya tsine wa wasu. Kowanne shugaba ne shugabanka, ba ce ka tsine mai albarka ba, ka ce da su ƴan wuta. Wallahi summa tallahi, duk duniya ba wanda ya sai ƙwace ka a babin ilimi na cewa me yasa ka ce musu ƴan wuta. Ba wanda aka isa a ce da shi dan wuta ko dan aljanna, sai abin da Allah ya tabbatar ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Amma in ka zo kai masu wa'azi, muna jin muku tsoron fushin Allah, muna jin muku tsoron azabar Allah, wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne, zalunci ne, waye zai ce kai laifi? Ba wanda zai ce kai laifi. Amma ka ce da su ƴan wuta, suna cikin jahannama, munafukai kaza, a'a, waye tabbatar maka da wannan? Shugaba yana da matsayi irin nashi, kuma yana da kuskure irin nashi, kuma akwai hanyoyin gyara kuskurensa. Ko da ba za ka iya ittisali da shi ba, ba za ka iya zuwa gurin shugaba ba, to in za ka yi nasihar, ka yi nasihar da shi kansa. Kila farko ma dai ka sa tsoron Allah. In mutum ya zo babu Allah a zuciyarsa, duk abin da zai mutane ba su fahimci shi ba ma, ba ma zai albarka ba, abin ma ba zai zauna ba. In kaga yana trending yana yawo, shedanci ne, amma alkhairi ba haka yake tafiya ba. Amma shedanci yanzu sai ya yaɗu gaba ɗaya, amma alkhairi ba haka yake tafiya ba. To amma in malami ya zanto a haka, to me bambancin malami da ba malami ba? To shi yasa, me yasa na faɗi wannan? Saboda muna magana kan juma'a ne. To malaman nan da nake magana mafi yawa suna amfani da abubuwa guda biyu ne, in ma dai a majalisin me karatu irin wannan da muke, in ma kuma ranar juma'a. Yau juma'a, eh, to yau zan huce fushina gaba ɗaya, zan tattaro damuwata da rigimata da kai duk in huce. Ba ina aka ce ai haka. Saboda haka wannan ba daidai ba ne ba, Allah ya sa mu gyara. To za mu riƙa karantawa shay'an fa shay'an akan abin da ya shafi juma'a insha Allah. Yaqulu al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, babun fi fardil juma'a, babun da ya zo na wajabcin sallar juma'a. Ku tsaya ku ji da kyau. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا الوليد بن بخير أبو جناب قال حدثني عبد الله بن محمد العدوي عن علي بن زيد عن سعيد بن مسيب عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال كتبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يمن هدبا، فقال سي من زان الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس، يا كومتاني، توبوا إلى الله قبل أن تموتوا، كتوبوا زوا الله kafin ku mutu. Wa badiru bil a'mali salihah, ku yi gaggawa ku yi aikin kirki, ku yi aikin ƙwarai, qabla an tushgalu, tun kafin a shagaltar da ku. Wannan duk kowa ya sani, da kana da dama, kana ɗalibin ilimi, ka ɗau wannan littafi ka karanta, ka ɗau wannan mas'ala ka bincika. In baka dage da karatu ba, da an ɗora ma kura, an ɗaura ma kura, ka san kura ai, da an maka aure to matsala ta faru. Yanzu abin da za ka yi, duk inda hankalinka yake shikenan wajen nemo abin da za ku ci.
Kana nan kuma kai ba za ka iya haƙuri ba, sai ka sadu da ita, kana so kwanta da ita, kana saduwa da ita, ita kuma yadda ka san tashin alƙiyama, kamar dama abin da ya kawo ta kenan, ana zubawa farko adashi za a kwashe, shikenan an gama transaction, kuma shikenan abin da ake sai ciki, sai 'ya'ya. To daga nan ta fara ciki, ta fara kaza kaza, sha'awa ce dama ka zo ka soke ta, to sai me? Shikenan kuma sai kuma a dawo, to yanzu ya za a yi? Eh, ana neman rago, sai matarka kuma za ta haihu ne a Zulqa'ada, dab da Zulhajji, lokacin raguna suna kai ka san me suke faruwa a daidai lokacin, kuma za ta haihu, kuma ana zuwa Almuharram kuɗin haya zai kare. To waɗannan abubuwan guda a ƙarya na faɗa? To ka je abin da ya faru da shi kenan. To saboda haka wannan yanayin da ya zo, sai mutum kuma ya fara shikenan shi da makaranta kuma sai hai hai, shikenan dama ya fara karatu, in aka zo aka dan bai shugabanci sai rigima, sai fata, saboda duk wanda ya karatu mai hada shi da rigima, magana ce fitar karatu. Amma kaga mutum ai ku kaza ne, ai a ce ai shagwa akwai zafi, a'a akwai shirme dai, akwai zafi kowa ya shi haka karatu yake, ba haka ake karatu ba, amma shirme ne kowa zai iya yi, magana ce kowa zai iya yi, wannan ba daidai ba ne ba, a gani? To wannan su ake so. To in kai karatu ka tsaya ka bincika mas'ala kafin shagali ya zo maka, an wuce gurin. Wasalul ladhi bainakum wa baina rabbikum, ku sadar da abin da ke tsakaninku da Ubangijinku, bi kasarati dhikrikum lahu, ku yawaita ambatan Allah, ku yawaita ambatan Allah, Allah yana son yawan ambatansa. Wa kasaratu sadaqati, ku yawaita sadaka, fi sirri wal alaniya, a fili da ɓoye. Turzaqu, kaji fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan kuka yawaita wannan za a azurta ku. Yanzu in kana neman arziki dan Allah me ya kamata kai? Yanzu ga magana an zo an gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kuna neman arziki kuka wannan za a azurta ku. Amma inda za ka gane ƙarya ne, ba soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke ba, ƙarya ne, ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke faɗa ba, ai muke bi ba, muna faɗa ne a baki. Ba ga shan faɗa ba yanzu, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. To ka san me zai faru idan wani zai zo ya ce jama'a zan gaya muku wani sirri, an gwada an gani, kana yi kamar yankan shakku sai ga ka aje wannan. Wannan mutumin shi kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi awa. Amma abubuwan duk da kake nema wani zai iya gaya ma ya ce wannan sirrin in ka riƙe shi Allah zai dinga kuɗi za su ta zuwa maka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka wannan mutumin rabin ƙaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke maka, mutumin nan bai mai ta. Kila ma ya zo ya ce to ga abubuwan da za a yi, ku kawo kuɗi. A'a, to ni da zan samu kuɗi kuma eh sai ka kawo kuɗi, ai zan ma addu'a ne. To kaga ya kenan. To kai tunda kana addu'a an sa, to kai kanka ma a wuce gurin. Kuma in ana rabon kuɗin ba ce aka ba a yi mutum addu'a ba, wani bakin sa yana da falala, kuma ba ce aka haramun ka ba mutum sadaka ya yi ma addu'a ba, amma irin wannan abubuwan da za a zo a yi su, to shi yau kansa ba. Wannan shine. Amma sau nawa za mu karanta akwai bacin rai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu, kowa ya ji shi kamar ƙarya, kowa ya ƙi yarda da abu. Ai motsa manzon Allah ne, ƙarya kuke. Sai ga mutum ya zo da ɗan tsubu da boka da mai yin abubuwan da ba daidai ba, ai albarkacin manzon Allah, mu motsa manzon Allah, kowa mushriki, kowanne mutum mai abubuwa sai dan kare, sai ya je hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi, ita fa ba shi yake bi ba, kuma sai ya janyo, kuma har yana dama ya ce da su makiya manzon Allah, saboda su bai san aibata wannan damfarar da yake yi, wannan abin da suke yi sun tona mashi kasuwa, to shikenan sai to shi kuma abincinsa ne, ya rasa yadda zai, shikenan sai ya zo ya zage su. To manzon Allah ya ce turzaqu, za a azurta ku, wa tunsaru, za a taimake ku, wa tujbaru ko wa tujbaru, za a tankwara ku ku zanto masu biyayya ga Allah. Walamu anna Allah qad iftarada alaykumul juma'a, ku sani Allah ya wajabta muku juma'a, ita ce shine mahallin shahid. Fi maqami haza, a nan inda nake, fi yaumi haza, a wannan rana, fi shahari haza, a wannan watan, min ami haza, a wannan shekara, ila yawmil qiyama, har tashin alqiyama. Faman tarakaha, wanda ya bar juma'a, fi hayati, ina raye, aw ba'di, ko bayan na bar duniya, walahu imamun adilun, kuma alhalin akwai liman, akwai shugaba mai adalci, aw ja'irin, kai ko azzalimin shugaba ne, in dai ya bari za a yi sallar juma'ar, ko shi yake sallar juma'ar, amma mutum ya barta istikfafan, da wulaƙanta sallar da raina ta, istikfafan biha, wulaƙanta ta, aw juhudan laha, ko mutum yana cewa to ai ba wajibi bace, ce aka wajibi ce sallar juma'ar, fala jama'a Allahu lahu shamlahu, kada Allah ya biya mashi bukatunsa, kada Allah ya biya mashi al'amuransa gaba ɗaya. Wala baraka lahu fi amrihi, kada Allah ya mishi albarka al'amuransa. Ala, ku saurara ku ji, ai intabihu wastami'u, ku saurara ku ji, ma aqulu lakum ayyuhan nasu, abin da zan gaya muku ya ku mutane. Wala salata Lahu wala zakata lahu wala salata lahu, ba shi da sallah, ba shi da zakka, wala hajja lahu, ba shi da haji, wala sauma lahu, ba shi da azumi, wala birra lahu, in ya da iyaye a banza, hatta ya tuba, sai ya tuba ya daina abin da yake. Faman taba taba Allahu alai, wanda ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Ala ai intabihu wastami'u ma aqul lakum ayyuhan nasu, la tu'amman imra'atan rajulan, kada a samu mace ta zama limamiyan mata. Wala ya umma a arabiyyu muhajiran, amma kada a samu ba kauye ko ka maka ce wanda yake bai kai ilimi ba kuma ya zama shugabanka, ya zama shine limami. Wala ya umma fajiran mu'mina, ko a samu dan wiwi ko dan shalashe ko dan shaye-shaye, fajiri kenan ko shi ya zo ya zama limami, bayan ga waɗanda su ba sa wannan shaye-shayen, bai dace ba. Illa an ya qaharu bi sultanin ya kafu saifahu wa sauqahu, sai dai in ko shugaba ne ko sarki ne ya ce ai haka, kai kuma kana jin tsoron bulalarsa ko bindigarsa ko azabarsa. Amma hadisin da'ifi ne, al-Imam Ibn Majah ya kadaita da shi. Qala haddathana Yahya ibn Khalaf Abu Salama qala haddathana Abdul A'la an Muhammad bin Ishaq an Muhammad bin Abi Umama ibn Sahl bin Hunayf an abi Umama an Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik qala, yace kuntu qa'ida abi hina dhahaba basruhu, ni ne dan jagoran mahaifina a lokacin da ya daina gani. Fa kuntu idza karajtu bihi ila aljuma'a, na kasance idan na kama hannunsa na fita da shi zuwa sallar juma'a, fa sami al'azana, inda ya ji an kira sallah, istaghfara li Abi Umama, sai ya ce Allah ka ji kan Abu Umama As'ad ibn Zurara, sai ya mishi addu'a. Wada alahu, sai ya mishi addu'a. Fa makastu hina asma'u zalika minhu, sai na zauna tsawon lokaci, lokacin na ji babana kullum in na kamo hannunsa muka taho da shi, sai in ji yana faɗan wannan. Thumma qultu fi nafsi, wata rana a zuciyata sai na ce wallahi inna za la ajazun, ai wannan rashin tambayar babana ai gajiyawa ce da gurina. In tambaye ba mai me yasa yake haka, wannan ai gajiya ce, gajiyawa ta ce, takaitawa ta ce. Inni asma'uhu, ina jin sa, kullama sami'a adhanal juma'a, duk lokacin da ya ji kiran sallar juma'a, yastaghfiru li Abi Umama, zai nema Abu Umama gafara, wa yusalli alai, zai mishi addu'a. Wala as'aluhu an zalika, ban taba tambayar sa me yasa, lima huwa, me yasa haka ba. Fakarajtu bihi, wata rana sai muka fita, kama kuntu akhruju bihi ila aljuma'a, kamar yadda muka saba. Falamma sami al'adhana, da ya ji kiran sallah, istaghfara kama kana yaf'alu, sai ya nemi gafara kamar yadda ya saba yi. Fa qultu lahu ya abata, sai nace da shi baba, ara aitaka salataka, ba ni labari ma da sallaka, ala ai addu'a ka da kake ala As'ad bin Zurara, yadda kake As'ad bin Zurara, kullama sami'ta nida, duk lokacin da ka ji kiran sallah, bil juma'ati da juma'a, lima huwa, me yasa? Qala ayya bunayya, yace kai dana, abin da yasa nake mishi addu'a, kana awwala man salla bina salatal juma'a, shine farkon wanda ya mana sallar juma'a, qabla makka dami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, muna Madina mu, kaga kenan kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina akwai musulmai a Madina. In ka ɗauki kisawa waye kai wa aka tura Madina kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mus'ab. Saboda tafiyar Mus'ab da ya je, to akwai musulmai a garin. To mun kasance muna yi min makata a tun kafin ya baro garin Maka ya zo Madina, fi naqi'il kasimati, a wani guri da ake ce mashi Naqi'il Kasimati. Naqi'il Kasimati sunan guri ne. Fi hazmin, a guri daidaitacce, shine hazmin, guri daidaitacce, annabiti, wanda yake da abin nan tsiro mai kyau, min harratin, wanda yake da kuma gefensa akwai duwatsu baƙaƙe, shine harra. Bani Bayada, unguwar Bani Bayada, inda akwai duwatsu akwai ciyawa, kuma gurin yana daidaitacce, a nan muke sallah. Qultu kam kuntum yawma izin, sai nace baba ku nawa ne ku a lokacin? Qala 40 rajulan, yace mu 40 ne. Wannan hadisi mun karanta cikin Sunan Abi Dawud. Da yanzu wannan me yake gwadawa? Yana nuna maka duk wanda ya maka sallar alheri ba za ka manta shi ba a duniya, in dai dan halal ne kai. Silar karatu ne, silar ɗaukaka ne, silar kuɗi ne, kyauta ne, matsayi ne, hanya ya maka, in dai kana da mutunci, wannan mutumin yana da gori a kanka. An gane? Shi ba fa shi ya ce ya dinga mai ba, amma da ya ji kiran sallah sai ya tuna shi. To haka ake so.
Ni a nawa kalma.
Ban ji ba. Kalimati. To kasimati ni anawa. To sunan guri ne. قال حدثنا علي بن منذر قال حدثنا ابن فضيل قال حدثنا أبو مالك الأشجعي عن ربيع بن حراش عن حذيفة وعن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أضل الله عن الجمعة. Kaji falal juma'a, Allah ya batar da juma'a man kana qablana, ga waɗanda suke gabaninmu Allah ya ɓoye ta. Haka za a ce kenan ko? Allah ya ɓoye juma'a, yinin juma'a, ranar juma'a ba rana ce babu, akwai ta, amma darajar da albarkar da sallar juma'ar Allah ya ɓoye ta ga waɗanda suka rigaye mu. Kana lil Yahudi yawmus sabt, su Yahudawa rana Asabar ce ta su, a ranar ce aka hana su. Wal ahadu lin nasara, ranar Lahadi kiristoci suke zuwa coci, wannan an gani ko? Fahum lana taba'un, kun ga kenan su mabiyan mu ne, domin wace rana ce take fara zuwa? Ranar juma'a. Daga nan sai me? Daga nan sai me? Ila yawmil qiyamati, har tashin alqiyama. Allah mun gode maka. Nahnul akhiruna, gashi dai ta fuska halittu da halitta da aikowa mu ne na ƙarshe, min ahli duniya, ga mutanen duniya, wal awwaluna, kuma mu ne na farko. Al maqdiyu lahum, mu za a fara yi wa hukunci, za a fara kiran al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai masu hukunci qabla al kala'iqi, kafin halittu gaba ɗaya mu za a fara sallama. Sannan kuma sai wannan ma in aka ce sai an fara ta annabi Adamu, annabi Nuhu kai alaihi salam, kafin a zo gurin mu yaya? Eh, za a haffasa annabi Isa, sai sun Annabi Musa ya wuce annabi Isa, a dai taƙaice kawai mu ne a ƙarshe, amma mu ne a ƙarshe ta fuska aikowa, ta fuska halitta, amma mu ne na farkon da za a yi hisabi. Mun gode wa Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi. Babun fi fadlil juma'a, babun da ya zo na falalar juma'a, bayan wanda ya gabata kenan ko? In ba haka ba ai hadisin da ya gabata ma falalai ki bayani. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن أبي بقير قال حدثنا زهير بن محمد عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن عبد الرحمن بن يزيد الأنصاري عن أبي لبابة بن عبد المنذر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، ما يكي tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya ce inna yawmal juma'ati sayyidul ayyami, kaga yinin juma'a shine shugaban yini gaba ɗaya, wa a'zamuha, kuma shi yafi girma inda Allahi, a gurin Allah, wa huwa a'zamu inda Allahi min yawmil adha, yinin juma'a yafi yinin babbar sallah, wa yawmil fitri yafi yinin karamar sallah. Fihi, a cikin yinin juma'a, shi yasa ba mu faɗa muku wannan abu kaddima karatu ba. Khamsu kilalin, akwai abubuwa guda huɗu masu kyau. Kalaqallahu fihi adama, na farko dai ranar juma'a Allah ya halicci annabi Adam, an baka assignment shikenan. Ran yaushe aka halicci annabi Adam? Wace rana? Ranar juma'a. Wa ahbata Allahu fihi, ranar juma'a Allah ya sauko da annabi Adam ilal ardi, zuwa ƙasa daga sama, daga wannan kenan, daga aljanna. Wa fihi, a wannan yini na juma'a, tawaffa Allahu Adama, Allah ya karɓi rayuwar annabi Adam. Wa fihi, a wannan yini na juma'a, sa'atun, akwai wani lokaci, la yas'alu fiha al-abdu shay'an, bawa ba zai roki Allah ko meye ba, illa adahu, Allah zai bashi ko meye roƙa, malam yas'alu haraman, in dai ba haram Allah ya roƙa ba, in dai ba haram ba ne. To dan haka wannan yinin na juma'a ka ai wasa da shi. Amma abin da zai baka bakin ciki, bayan la'asar ko kawai sai kuma ya ce to wani ya mu tafi majalisa. Kuma abin da malamai suka ce gaba ɗaya, wannan yinin ranar juma'a da aka ce wannan sa'ar, ba ka san an yi saɓani, wasu suka ce da asuba ne, wasu suka ce a da safe, wasu suka ce wajen walhani, wasu suka ce a'a lokacin da liman ya buɗe ya su masallaci ne, wasu suka ce a in ya zauna zai fara huɗuba, wasu suka ce in yana huɗuba, wasu suka ce in ya zaman farko shine za a ga da ya zaman nan kowa sai ya tofa har ya gama. To shikenan, a wudul masallacin juma'a nawa ne? Ina ne ya wafaƙa wa sa'ar? Eh, to shine malamai suka ce a'a, bayan la'asar ake nufi. Su hadisi suka fi tabbatarwa daga bayan la'asar. To shine za ga iyayenmu da malamanmu za ka ga sun ɗauke rubi su je su ta istighfari ko salata annabi sallallahu alaihi wasallam daga yamma zuwa me Magariba. Ba waɗanda suke zikirin juma'a nake nufi ba, kaga zo ka ce na ce a na cinca ne. Iyayenmu da malamanmu suna ambatan Allah, iya nan na tsaya. Za ga suna yi da wani in ya zo na yana karatun Alkur'ani zai dinga yi har rana ta faɗi, har zuwa sallar magariba. Ji irin ustazan nan, su kuma musu za su ta yi, su kuma abin da su kuma kaji sai ka ce wanda aka yi fara'u su ta yi, wasu kuma su zauna su ta hira, wasu kuma su yi bacci. Wai wannan wa'inda suke da alaka da mai kusancin wajen addini, wa'inda ko wasu su masu majalisa su kawai za su je zauna. Karrikin da Allah ya maka, wallahi shi ina nan, wallahi yana nan, yana nan.
Malam, nan duniya za a ci.
Imam a duniya za ka ci. Na'am.
Na ce ko bai ga nasu ma.
Eh, ai dama rashin ganin nashin ne yasa ya tambaya.
Malam, kan ce a kawo.
Wallahi kowa a account ɗinsa da Allah ya aje mashi na arzikinsa, wallahi kuɗin suna nan a aje. Kowanne mutum duka abin da ka sani Allah ya aje maka shi a account ɗinka yana nan. Kowa Allah ya aje mashi. Zunubinmu ne kaɗai ya hana shi ya zo. Wallahi na rantsi da Allah, da zan gaya muku wani sirri ku je ku aikata a yau, ba sallah bace, ba izini ba, ba salata annabi ko alwala ba za ka yi ba. Amma da zan gaya ma wannan sirrin ka je ka yi shi, Allah ba za ka kira ni ba sai ka kuɗin su. Kwarai kuwa, ba za a kai rana ita ba sai kawo kuɗin sun zo. Kowa ya ɗau wayar ka ka ba wa abokin ka ce je ta kwana 7 a hannunsa. Komi ka buɗe mai ko ina a wayar ka ya gani. Waya ta ga ta kai riƙe kai ba, kowa ya ɗauko waya sai ce gashi, ko ka ba matarka. Zai yiwu? Eh, dukan mu gaba ɗaya an amince gida ya yarda. Idan a'a a wajen wasu a wayata idan akwai wani abu da bana so ka gani kai, Allah ba yana gani ba? To kai me yasa zan tsoron ka? Ai akwai rena Allah. Kai da bana so ka gani, to kuma Allah fa. Ai batun wai a ce wai yana sun san makullan wayata. Menene a cikin waya to? Su fa ba za su yi min azaba ko rahama ba, amma ga wanda zai min azaba ko rahama su awa. To kowa ya fara bin wayarsa. Na faɗa sirri ɗaya ko in faɗa ba? Yawwa. Duk yadda za ka yi, kar ka taɓa bana haka ya tabbata. Sai ka je kai addu'a, sai kai musallama, sai kai musu addu'a. Akwai ya duko, akwai ya gwalgwal, ya kumbo, ka dan yarraba musu dan wani abu. Gobe kawai juma'a ka ce ga wallahi ban zama majalisa ba. Kana zuwa ku gaisa da gogo, dan naira 50 ce, naira 100 Allah ya hore ma ba ta, dan kaza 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 ba ta. Eh, kawai gaishe da kai, gaishe ta kai kawai zumunci ne, ai yana kanka. Kun ga na yi magana waya, na yi magana me ziyara, iya kyauta iyaye, sawa'un suna rai ko ba sa rai. Yan uwa, na yi magana hasada uku kenan, yan uwa magana na huɗu ko. Idan kananka ya zo ya ɗauki mashin ɗinka bai tambaye ka ba, za ka iya mai faɗa kar gyara, amma haƙƙinsa ne. Wato inda kananka zai zo ga kana ƙirga kuɗi, zai zauna kawai ya jira ya ce yaya bani haƙƙi, wajibi ne ka mai baya, wallahi dole sai ka mai. Ƴan uwa, ma'ana ƴan uwan mu na jikinmu su kan wannan ƙa'ida ce sai musu. Maƙwabtana to iya yadda zan yi musu, wallahi ban da ko kwandala. To ka zauna da daddare, Allah a wannan unguwar da nake ta unguwar Danya kwata, daga dama zuwa hagu, ko an yi gulmata ko an zagan ko an aibata ni, na sani ko ban sani ba, Allah ka tabbatar na yafi musu wallahi. Allah dattawan unguwar nan, Allah da waɗanda na sani na taso da waɗanda ban san su, Allah ka yafi musu, Allah ka ba su aljanna. Nan ma ka yi, nan ma ka yi. Allah ni dai mutuncin nan nawa duk waɗanda suka taɓa shi na yafi musu, na halatta musu shi. Ragowar ukun za su biyo baya. Ka gwada wannan abin ka gani, kana sallah a jami'i, Allah ya kawo kuɗin. In kuma ka yi dan ka gwada Allah tuba ruwa, Allah ya ƙyale ka wallahi. Ni dai na gaya ma. Wa fihi taqumu sa'a, a yin rana alkiyama sa'a, ai abin nan alkiyama za ta tsaya kenan ko. Ma min malakin muqarrabin, babu wani mala'ika makusanci, wala sama'in ko wani halitta a sama, wala ardin ko ƙasan ko saman kanta, wala riyahin ko iska, wala jibali ko duwatsu, wala bahari ko ruwa, illa wa hunna yushgilna min yawmil juma'a, yushfiqina, yushfiqina ko yushfiqi, Yashfiqina min yawmil juma'a, suna jin tsoron yin juma'a. Me yasa? Kai kuma Allah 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 kai mu juma'a, su kuma ba sa so. Me yasa? Kai juma'a kake samun kuɗi, su kuma juma'a sun tabbata ranar juma'a za ta sha alƙiyama, tsoron zuwan ta suke, kai kuma son ka take ta zo. An gane? Amma ba laifi ba ne ba, dole zaka so juma'a ta zo, don kai lokacin zaka je kai barna, ka je kai abin da zaka yi ka samu, sawa'in halal ka ci ko haram, kai dai ka samu kuɗi. Sun yi albarka ba su ba, kai dai ka samu. An fahimta? To su suna jin tsoron yinin juma'a ya zo, kai kuma ba kana so ya zo. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عن حسين بن علي عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر عن أبي الأشعث الصنعاني عن شداد بن أوس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم mafi yinin falalan yininku yawmal juma'a, ranar juma'a, fihi a wannan yinin kulika Adam, aka halicci annabi Adam, wa fihi a wannan juma'a annafkatu, za aka busa mashi rai, wa fihi a wannan yinin na juma'a as-sa'aqa, za a tashi alƙiyama a busa kowa ya fito daga kabari. Fa aksiru alayya min salati, kaji baba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan ba ta aka koyi mun salati ba, ku yawaita. Dan Allah mu zama marowatan al'alace a ce mi salati nawa gobe? Dubu dubu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali, ba sai kai salatul Ibrahimiyya ba, saboda wannan kafin kai dubu za a daɗe. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Dubu ka yawaita yin wannan gari. Amma ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, ni abin da nake faɗa maku gaskiya ne. Fa satazkuruna ma aqulu lakum, wallahi sai kun tuna wannan magana na gaya muku, insha Allah za ku ce na gaya muku wannan. In na gaya muku magana akan kaza zai tabbata, zai tabbata da ikon Allah. Abinda ake so da kai, kyautata kyakkyawan alaka da tsakaninka da Allah. Yaushe rabon da ka ɗau alƙur'ani ka karanta? Shikenan. Ni taɓi ala ni ta a tahajjudi. Wani ya ce a'a ni mun je sauka kwanaki, wani ya ce a'a mafarki nai. Aka wani in ba haka ba bari in ba ku sata amsa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ga mana abubuwan da muke. Me yasa zaka zo bacci zaka yi alwala? Wani zai kwanta da alwala zai kwanta, wani lokacin da zai kwanta zai sallar raka'a biyu, yayi sayyidul istighfari, yayi subhanallah subhanallah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, so alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 34, ya karanta ayatul kursiyu, ya karanta amana rasulu. Amma in ya kwanta baccin sai ya dinga mafarkin tsoro. Me yasa? Duk abubuwan nan ce wallahi malam ni sai in ta mafarkin abubuwa, gashi dai zan yi fa wannan abu. Eh to saboda kai din zunubi ne, na rantse da Allah in yadda zunubi yake shiga tsakanin bawa da arzikinsa da kun gane wallahi suma tallahi da me zunubin ka? Eh ni zunubi na neman mata, to shikenan. Akwai Alhaji wani matarsa huɗu, ba na haram ba ne, na me? Shekararsa 40 yana saduwa da mata, ya fi kowa lafiya? Bai fi kowa lafiya ba. Ashe saduwa da mace ba shi ke sa lafiya ba. Ni ina da aure, dukkanin mu nan wannan yana da aure, jibi har kashin sa nan wuyan sai da ya fito. Amma kila zaka samu wani gabjejen da ko taɓa mace bai taɓa yi ba, amma ya fi shi mai lafiya. Ashe sai ka ci to ashe ma saduwa da macen ba shine lafiyar ba. An gane? Ma'ana ballantana ka ce ai saboda ina samun lafiya ne, ai jin daɗi ne. Idan a satin nan ka sadu da matarka, ka ma manta ka sadu da ita. Saboda me? Saboda daɗin gaba ɗayansa minti 15 ne, rago kuma sai wahala. In dai saduwa ce, to daga lokacin da ka fara saduwa zuwa minti 15 ka gama jin daɗi. Sai dai in wasa, shi kuma kafin saduwa shi kuma awa ɗaya. Ba kowa ya kai ba za ka wuce awa ɗaya ba, kuma ba za ka wuce minti 15 ba, ko mai sai dai in magani ka je ka sha na hauka dan ka halaka da ka ba zai wuce minti 15 ba. Amma akwai yanayin da zai iya kaiwa kai minti 30, akwai lokacin da zai kai ka kai to wannan minti 30 ko minti 40 da kai kana saduwa da mace ba fa duka a cikin jin daɗi ke ba, ba duka ne a cikin jin daɗi ba, wahala ce kawai. Sai a cikin wani minti ɗaya da ‘yan sakan saka shi ne fa za ka ji daɗin, shi ne mai wani ruwa ne ya fito, to daga nan shi kenan sai kuma ka zo kai ta haki, kai ta nishi, ka yi gumi, ka shi ki sai mai shi ki to sai ka ci to wanzu wannan shi ne zai sa in je in halaka a kaina. Zagin mutane, duk zagin da wani ya mun ko aka yi mun ya hana ci to ya hana shafara, to kar zagin wasu ya dame ka, kai dai akan gaskiya kake yi, to kaka damu da wannan, duk abin da za su yi maka ka damu.
Ai wallahi yanzu nan mutane suna cewa su ina ruwan su, su awa su za su yi hukunci. Abin da ya bayyana gare su ne kunnawa, Allah ya yafe mini. Amma kila akwai sirri na da Ubangiji ba su sani ba. Duk zunubi in ka bi shi kai mai ɗai ɗai ɗai, za ka ga ba shi da wani amfani. Bayan fa dama wannan abin da kake kuma akwai me, akwai kishiyarsa na me, na alheri. Ma'ana in mata ne na banza, to akwai kuma na halal. In kuɗi ne na sata, to kuma akwai na halal. In cin mutuncin mutane kai, in kai shiru da bakinka sai ka fi hutawa. Ka zauna ku yi ta gulman mutane, ku yi ta yi da mutane, ba ka da lokaci. To in ka kula sai ka ce kai duka wa'innan bari in cire su gefe guda tsawon sati guda, in ga in ban yi su ba zan yi lafiya. Za ka ga lafiya. To sai ka ce to ashe ma mugu ne shedan. To kana yin wannan shi kuma Allah kawai sai ta zubo ma fa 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 fa, eh ka ta ganin kuɗi. Amma kuwa wallahi malam kuɗi muke so. A'a, baka bayan da zaka kuɗi ba ne ba. Dama malamai sun ce in ka ga mutum bai yi kuɗi ba shi ya so. Wannan kuma magana haka take ko ba wajen malaman falsafa ba duka, in ka ga mutum bai kuɗi ba shi ya so. Ku yawaita, a wannan magana zan yi bayani can gaba insha Allah. Fa aksiru alayya min salati fihi, ku yawaita salati, ku yawaita mana salati a ciki. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, salatun ku ana bujuro min da shi, ana kawo mini shi. Fa qala rajulun ya rasulullah, sai wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, kaifa tu'radu salatuna alayka, ya za a riƙa kai maka salatun mu, wa qad aramta, alhalin shi ya ɗauka manzo Allah sallallahu zai haka. Sai ce bayan ka zama kashi, kamar mutum a ce ya zama kashi a kabari, ya'ani balita, ka zama ƙasa. Fa qala inna la harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya'i. Allah manzo Allah sai ya ce a'a, ai Allah ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa. Ai ba ma annabawa ba, akwai wanda in aka sa shi a kabari yadda aka sa shi haka yake. Inda wani dalili zai zo, ku je ku, tunda kun san ya halatta mutum yana cikin kabari ku canza mai makabarta, ka ce ni wallahi makabartar da aka yi babana ban yadda ba, ya halatta. Sahabi yayi wannan, ko dan uwana, ya halatta. Ko kuma aka zo ga mutum a Kaduna lokacin da za a expanding din wancan titin, aka zo ana yi, aka sa shi yadda aka ciro shi haka, yadda aka sa shi haka yake, aka canza mai kabari. Ga wani mutum can a wancan ƙasar da aka cire duk ga gashi laya laya a jikinsa, duk haka yake. To bantana annaba. To a wannan shi ma sirrin, akwai sirrin da in ka riƙe shi wallahi aka saka kabari kasa ba ta jikin ka ba. To amma fa sai ka cire kwaɗayi, ita wannan duniya cire ta, aje ta gefe. Ni shi yasa na faɗa, wai in na faɗa sai mutane suke mamaki. Ni dai duniya iya abin da za ta burge ni ta gama burge ni, ko me ya zo sai dai ta maimaita, amma ba ta zo min da sabo, wallahi ta gama burge ni. Ko me za ta yi sai dai maimaita, wallahi ta gama burge ni, ba abin da ya shafe ni da duniya wallahi. Ina rayuwa ne cikin ta saboda mai abin ya kaddara min rayuwa zuwa lokacin da zai zara raina. Amma dai ni duniya na gama cin kasuwarta, ko kuma Allah ya ba da sa'a. Amma ni na gama, ni duniya kam an sallame ni, mun gama, na gama cin kasuwarta wallahi. Yawwa, ku kuma Allah ya ba da sa'a. Yawwa, amma ni dai duniya, ni yanzu lahira na fi so. Yaza duk abin da zai shafi duniya mun yi fare fare da shi, ba abin da ya shafi sai dai illa lura, cin abinci da lura ta zan. Yawwa, amma dai wai ta burge ni, ai wallahi burin da nake yi in na gina wasu gidajen a aljanna ba, insha Allah ni bai damu ba wallahi, bai dame kai baka gane me na gano ba ne, ka riƙe ra'ayinka, ni ban man nawa.
Ma mun ka baka ba ne.
A da dan wuya, ana dan wahala, ana dan wahala Abdulkadir. Sannan a hankali wata sai ga an zo gurin, amma ba kowa zai iya wannan ba, ba kowa zai iya wannan ba. Na kirawo duk mutane, an kirawo nan, an ba mu miliyan ɗai ɗai. Ka fahimta? Ka haɗa kai sai aka hana ka. Yaya? Me za ka ji? To kaga har yanzu baka zo gurin ba. Ni ana yi zance ba rabona, haka Allah ya kaddara na sani ko kuɗin sun zo su zama kaza, kuma me yasa da ba su zo ba kila kaza zai faru. Eh? Ba zuwa. A'a, wai lambawan ba aka bashi ba, ya ce ba zai iya ba. Shi ne. Dan haka kawai wani ya je na ce na haƙura duniya ya ce shi ma ya kakai koyi da ni ban ka banni. Ni dai mun yi gama ciniki na biya duniya. Yawa. Shikenan ku kuma ku ji Allah ya ba da sa'a ku ta zuba. Mutuwan nan dai in na tafi wallahi kuma sai kun zo. Wallahi sai kun zo. Yawwa. To me zan ci? Duk abin da zan ci in dai abincin Najeriya ne na ci shi. Da ƙarshe sai dai in ci kuma wanda zai kumbura mun ciki, to me amfanin sa? Ko kuma wanda in ka je bayan gida ya tawari adadin yadda ka ci abincin kai danna cikin ka ba ga ci wanda sauye sauye ba.
Da haka ni duniya gaskiya ta gama burge ni. Wallahi dallaqtuha wa abattu talaqaha kuma. Fa qala rajulun ya rasulullah, sun ya ba aiki ayo makaranta ko? Aha. Qala haddathana mana da ragowar, kai kana da ragowar minti nawa? Lokacin ka? To ni ina da yar ragowar mintuna, a yi haƙuri, kai zaka iya katsewa. Qala haddath, kana limami baka da alwala?